Idan kura ta kasance alƙali, wane ne zai kai mata ƙara domin neman adalci a wajenta?
In adalci yake nema zaki, sai ya kai dan uwansa zaki, tunda duk sun fi karfinta. In sai adalci ta huta, an bata ba da daddare ta ci uban duka a turmushe ta, ba komai wannan.
Aka cewa akuya jahila, sai ta yi murmushi ta ce ɗaurin igiya ne yana ta zuwa makaranta. Ka yarda da wannan hujja ta?
Eh, ai ta kare kanta, ko ba ka kaunarta ta kare kanta.
Sanata Marafa na jihar Zamfara ya ce kar a ji da wai sun gama shiri za su kare shugaba Tinubu a shekara ta 2027, ba makawa, an zana an rubuta, magana ta tabbata.
Iya ne iya nan za a yi mata tafi a dari. Gobe can babu shi. Eh, ai haka aka yi wa shugabannin baya. Gobe za mu kashe su, gobe za mu haya su. Allah yana kallon mutane. Eh, tun daga kan annabawa ne huta.
Ke muna magana jihar Zamfara.
Eh.
Ka san ministan tsaron Najeriya, wato da Bello Matawalle Muradin.
Matawalle dattijo.
Ya zo jihar Kano ya gana da mutane domin nema shugaban ƙasa ƙuri'a domin sake cin zaɓensa a ruwan sanyi, daidai lokacin da Marafa ke cewa sun yi shiri.
Ai ɗaya bayan ɗaya ga kiran mutane.
Eh.
Ɗaya bayan ɗaya. Ka gane?
Na'am.
To duk kusurar da take jihar Kano sai da ya kirawo mutane ya zauna da su. Eh, mene laifin Tinubu ku gaya min? A ce masa tsaro, ya ce to muna iyayen mu. Ya wayar da mutane kai, ya kawo dan abin duniya ya danka musu. Mene matsalar Najeriya? Ya ce a ce abinci da tsaro da gyaran hanya, ana nan ana yi. To ai Matawalle abin da ya gwada a wannan lokaci sai mu ce Allah ya saka masa, ya riƙe amana Tinubu.
Amma shugaban ƙasa ya san da irin wannan yaƙin sunkuru da ake mai cikin sarƙarƙiya da kai karangiyar.
To kai ma ka sani bare shi kayan waye a gunsa, ba kayan shugaban ƙasar ne a gunsa ba, riki riki yake zaga gari yake gaya mutane a abin da ya kamata. Haji Kabiru, da Allah ka ji ka da wani zanci. Ya za a yi dan ake yafi mai gida ƙarfi? Irin abin nan ne fa da Kwankwaso iya a ADC ko?
Eh.
Ko ba haka ba ne? Ya zo aka fake a zaure aka gama ruwa, ya ce ba zai fita ba, mai gidan ne zai fita. Da hi da Atiku haka suke yi. To dama in ba dan irin su Matawallen ba, su mai girma Malam Nuhu Ribadu da manya-manyan dakarai irin su Abdul Aziz Yari, kai Kabirin an ce a APC ma a arewan ba sai ka dinga sa sumbata ba kamar irin abin nan da raƙumi ke ta'adi. Ai da kansa ya dinga nema ina za su haɗu. Aka ce manusa ne daidai yake da shugaban ƙasa. Kai ko yanzu shugaban jam'iyyar kama kai ma waya ta faɗari ya ki ɗauka ko aka yi faɗa.
Har asuba aka ce na jiran sai zo su gane yaƙi.
Yi wai Kwankwaso ne yake neman wani ƙato zai gan shi a Gombe ko a yau ne ya ma ne garin su ne ma ne.
Amma fa yake yi tsinuwan Madugu na fi'u.
Allah sarki, to in ta sai ɗora kanta wani ba Madugu. Kai ma in ka sha tsinuwa, in kai taka tsinuwar tsina dai ne tsinuwa Kabiru.
Garba Kware ya ce masu haɗa kankana da guna suna magana da nufin yaƙin tafiyar APC a ƙasa. Sun sani ana sani ana kuma gani, amma akwai magani. Akwai lokacin da za a yi feshi. Duk wani mugun ƙaro da ke ƙoƙarin hallaka APC za a gan shi a rana. Shugaba Tinubu da ikon Allah kafin sallah ta magariba, 'yan sabuwar tafiya tuni sun yi mutuwar tsohuwa.
Yanzu maganar da nake maka dai, a bakin teku ta Najeriya, jirage suna nan mankar da kayan abinci da man fetur da za a shigo da shi gida Najeriya, an ma shigo da su. Kawai haurowa ya kamata a yi jiha jiha a kai kaya, saboda matsaloli da aka ji abinci ya fara dan canzawa da dan masarufi. To Tinubu ya ce da na akan bakansa komai sai ya yi arha na ɓangaren abinci. An sake lodo shi Kabiru. Ga jarida nan na turo maka, ka tambaye ni mana.
Idan wawa ya sa bakinsa sakata, shikenan ya zama mai hankali a cikin rayuwa?
To in dai magana ce ta mai da shi mahaukaci, to in ya sa masa sakata ai ya zama mai hankali kenan. In kuma magana ce ta mai da shi mahaukaci ban ya sa sakata ya rasa lafiya, ya mace Allah tsawai.
Kana kallon cewa shigo da abinci a wannan ƙasa shine mafita mai ɗorewa?
Abinci yana da tasiri a Najeriya. Abinci da man fetur suna da tasiri a Najeriya. Kullum muna addu'a Allah ya kawo ƙarshen tsadar su. Kuma ita ce tafi damun talaka. In ka ɗauke magana tsaro, tsaro yana damun talaka, amma ɓangaren abinci da man fetur abu ne da yake damun talaka. Kullum muna
Alhaji Garba, idan makoma manoma na gida?
Yanzu fasa noman suka yi, in ka zai yanzu duk inda manoma suke suna nan suna kasuwancin su kuma suna tasiri. Ba wanda ya fasa noman rani da damuna. Ana nan ana ta shidima, masu albasa yanzu sun haƙo suna ta kasuwanci, masu tumatir suna ta tsinka ana kaiwa na kudu su kudu, na arewa su ƙara yin kudu.
Alhaji Garba, wanda ya ɗebi tsaba ya watsa a ƙasa alhali ko babu ruwa, ina makoman shukarsa?
Ai wata ruwan zai bayar tunda ya tanadi injinsa da rijiya. In kaga yana watsa shinkafa kar ka ɗauke shi mahaukaci, in kaga yana watsa tsaba ko.
Kana kallon manoman ƙasa za su yi alfahari da irin wannan tsari na shigo da abinci a wannan ƙadami?
Ai kullum muna ta faɗa kukan manomi taki, in Allah da kuma sai an ci nasara. Ai ba gudu ba ja da ba, aiki ake wa mutane.
To da kake wannan magana a nan ma cewa aka yi gwamnatin tarayya ta ƙara rage harajin shigo da shinkafa da sauran kayayyakin masarufi a ƙasa.
Eh, wannan irin na Manyan diloli kenan an ƙara ragewa, aka ce to a ƙara ragewa don su ci daɗin shigowa kai tsaye su ci ribar su su koma. To wannan ai kaga al'amari ne irin su Dangote su BUA da suke godewa Allah, suke godewa wannan gwamnati ta Tinubu ko? Su ma
Amma Alhaji Garba, me yasa in an rage harajin talaka baya gani a ƙasa?
Ai na ce su ma muna ƙara kira gare su, don Allah don Annabi farahin nan ya ci gaba da sauka, a taimaka a ƙara rage farashin nan. Allah ya muku arziki, ba naku ne ku kaɗai ba, arzikin nan da mu da ku ne, mu mu ci ku ku ci, mu je lahira mu shiga aljanna da mu da ku da ikon Allah. Amma in kuna tsanantawa da ƙananan 'yan kasuwa da masu sayan falle ɗaiɗai da masu auna su je su ci, to duk za ku ga abin ya koma azaba. Shi ku Allah ya hana azabtar da bayinsa kuma ya hana a zalunci bayinsa. To bismillah Kabiru.
Idan kura ta kasance alƙali, wane ne zai kai mata ƙara domin neman adalci a wajenta?
In adalci yake nema, zaki sai ya kai dan uwansa zaki, tunda duk sun fi karfinta. In sai adalci ta huta, an bata ba da daddare ta ci uban duka a turmushe ta, ba komai wannan.
Kai na baba, kai na baba.
To aka bai kare shawara ya kai wa kura ƙara ne, Kabiru? Ai ba
Batu ne na cewa shugabancin ADC a Kano yanzu haka 'yan tsohuwar tafiya sun tashi da kaso 40. Kwankwaso naka shi ma an ya fita mai 30, an ce karɓa ya haɗa da haƙuri.
Allah sarki, to ai duk kayan da ba naka ba ne, ai shi yasa Bahaushe yi wata kalma ya ce kayan aro abun banza ne, in ma abun yazo yana son kayansa dole ka koma naka. Ai haka ne, kaga abu da yake shi nasa ya samu ya riƙe, yanzu ai kaga ba zancen a gutsara masa, sai dai shi ya gutsara mana ko? Duk duniyar nan haka duniyar nan take gaba ɗaya. To ka gani shi ya ce nan yayi matsararro, ya ce bai yarda da nan ba, ya tafi can ne gurin da za su haɗu su karkansu. To su tafi su ta yi, ai ga nan ya kare a zanga-zanga. Allah ka raba mu da mummunan zanga-zanga.
Alhaji Garba, da aka cewa akuya jahila sai ta yi murmushi ta ce ɗaurin igiya ne yana ta zuwa makaranta. Ka yarda da wannan hujja ta?
Eh, ai ta kare kanta, ko ba ka kaunarta ta kare kanta. Eh, ai daman shi abin da ake so kullum aka batu ka kare kanka ko? Ai hujja ake zaune da ita. Shi kansa dan Najeriya abin da yake wahal da shi kenan wannan misalin da kai. Kasar Najeriya ba ƙasar addinin musulunci ba ce, ba ƙasar addinin Kirista ba. Kasa ce da muke kan constitution ko, Kabiru?
Dalilin faɗin wannan haka, ka san Al'amin Little na Kano da Kanawa.
To.
Ce in dai za a yi gaskiya a Kano shi yafi kowa cancanta a bashi takarar gwamna.
Little namu.
Na jam'iyyar ADC naka Little.
To a cikin mutanen da suke neman gwamna a Kano, ai Little mumuni ne ko? Ka ga dai shi Allah ya masa baiwa, ba shi da abokin faɗa, ko ka san shi?
A'a.
Ka gani tun yana yaro ya samu kuɗi, ba kai ka bai bare ka ce dama da kayanka, ko ba haka bane? Sannan shi saboda girma da arziki kullum ta Allah shi abokin kowa ne, kamar dan sanda yake. Little duk gidan da ya je sai a ce maraba Little ka zo, ga Little ya zo. To irin wannan in za a kallaci baya a kallaci gaba, to waye Little bai zama shugabansa ba? Eh?
To amma Alhaji Garba, wanda ya ce shine haske ya shiga cikin ɗakin dare ke da aka kashe fitila aka daina ganin sa, ina hasken nasa?
Ai Rufa'i, to ko ita fitila in ƙarfe ta za ka ga hasken ne, Kabiru? To ita fitila ita ma kan lullube ta ai ba za ka ga hasken ba. Shi ma ina jin lullube kansa i da bargo ya ce bari in shiga in yi duhu in shiga duhu kuma ko?
Amma a Kano kana kallon ADC za ta ɗore ba tare da Madugu ba?
To ita ADC ma akwai ta ne, Kabiru? Igiyar zato ce fa. Ka dinga ɓata lokacinka abin da ake kotu, gona ce fa ta gado, kowa ya fito jika da kaka yana nema. To kaga ai albari ne wanda zai ka ce wannan Allah ya sauke. Gona gado ai ba a noma ta, shekara take ba noma, Kabiru.
To an ce idan kura ta ce da awakai dan Allah su fito cikin duhun dare ta koyar da su shirin zaman lafiya, me ya kamata su yi mata?
Ba wannan su za su zauna su tattauna su yi nazari. Sai su ta fa kaga na farko dai za a iya cewa da ita to ki fara fitowa da dangin ki mu ji ku. An mun ji kuna gada za mu fito. Sai mu zo a tattauna da mu. Ko? To ta ce mu fito, ta ce ta ma kai su fito ba ita, ai ba sa fito ba. Yanzu to ku fara fitowa da dangin ku mu ji gaɗan ku ko? Sannan sai mu leku.
Bature na cewa sanata Marafa na jihar Zamfara ya ce kar a je da wai sun gama shiri za su kare shugaba Tinubu a shekara ta 2027, ba makawa, an zana an rubuta, magana ta tabbata.
Iya in iya nan za a yi mata tafi a dari. Gobe zancen babu shi. Eh, ai haka aka sai wa shugabannin baya. Gobe za mu kashe su, gobe za mu haya su. Allah yana kallon mutane. Eh, tun daga kan annabawa ne huta.
Ke muna magana jihar Zamfara.
Eh.
Ka san ministan tsaron Najeriya wato da Bello Matawalle Muradin.
Matawalle dattijo.
Ya zo jihar Kano ya gana da mutane domin nema shugaban ƙasa ƙuri'a domin sake cin zaɓensa a ruwan sanyi daidai lokacin da Marafa ke cewa sun yi shiri.
Ai ɗaya bayan ɗaya da kiran mutane. Ɗaya bayan ɗaya. Ka gane?
Na'am.
To duk kusurar da take jihar Kano sai da ya kirawo mutane ya zauna da su. Eh, mene laifin Tinubu ku gaya min? A ce masa tsaro, ya ce to muna iyayen mu. Ya wayar da mutane kai ya kawo ɗan abin duniya ya danka musu. Mene matsalar Najeriya? Ya ce a ce abinci da tsaro da gyaran hanya. Ana nan ana yi. To ai Matawalle abin da ya gwada a wannan lokaci sai mu ce Allah ya saka masa, ya riƙe amana Tinubu ko.
Amma shugaban ƙasa ya san da irin wannan yaƙin sunkuru da ake mai cikin sarƙarƙiya da kai karangiyar.
To kai ma ka sani bare shi kayan waye a gunsa, ba kayan shugaban ƙasar ne a gunsa ba, riki riki yake zaga gari yake gaya mutane a abin da ya kamata.
Haji Kabiru, da Allah ka ji ka da wani zanci. Ya za a yi dan ake yafi mai gida ƙarfi? Irin abin nan ne fa da Kwankwaso iya a ADC ko?
Eh.
Ko ba haka bane? Ya zo aka fake a zaure aka gama ruwa, ya ce ba zai fita ba, mai gidan ne zai fita. Da hi da Atiku haka suke yi. To dama in ba dan irin su Matawallen ba, su mai girma Malam Nuhu Ribadu da manya-manyan dakarai irin su Abdul Aziz Yari, kai Kabirin an ce a APC ma a arewan ba sai ka dinga sa sumbata ba kamar irin abin nan da raƙumi ke ta'adi. Ai da kansa idan ga nema ina za su haɗu. Aka ce manisa ne daidai yake da shugaban ƙasa. Kai ko yanzu shugaban jam'iyyar kama kai mawaya ta faɗari ya ki ɗauka ko aka yi faɗa a duniya.
Har asuba aka ce na jiran sai zo su gane yaƙi.
Yi wai Kwankwaso ne yake neman wani ƙato zai gan shi a Gombe ko a Yobe ne, ya ma ɗaya ne garin su ne ma ne.
Amma fa yake yi tsinuwan Madugu na fi'u.
Allah sarki, to in ta sa ɗora a kanta wani ba Madugu. Kai ma in ka sha tsinuwa, in kai taka tsinuwar tsina dai ne tsinuwa, Kabiru.
To amma Alhaji Garban, tambaye ka.
To Kabiru.
Me takama da sa'a ya zai da jarabawa makarantar kaddara ta rayuwa?
Me takama da sa'a wata ran ai ya san zai rasa ta inda yana da hankali, ba ko da yaushe zai ce zai same ta ba. A'a, sa'an nan ba ta Allah bace ne, akwai mai koginta ne, Kabiru.
Abin da ke bani mamaki, wanda ba shi da ilimi ya ce wani littafi na rikita masa rayuwa, me yake nufi?
Yana da gaskiya, bai gane harafi ba ne, kare kansa yake yi. Da zo kai misali da akuya ko?
Eh.
Ai kare kai ne, to ai kowa yana da abin da zai faɗa. Baka ji abin da Allah ya ce ba ma a Qur'ani?
Na'am.
Su kansu mutane abokan musatakayya ne ranar lahira, sai an danke bakunan su an bar gabobin su su faɗi gaskiya. Ai kaga duk da dan adam yake ga gali kyalen shi bajararren kansa ne, sai Allah ne san yadda zai damu ƙwarai.
Alhaji Garba, talaka na gudun ruwan sama amma mai kuɗi kullum na neman sa, ko akwai hujja?
To ai ka manta tarihi kenan. Ba an yi wani mai kuɗi ba kullum ta Allah bayan sa idake su iwahal da su a tarihi, ya yi musu azaba, in za su ɗauka ya ce a ninka kowa kaya, amma in shiga gida matarsa ta zabga ma ciwo, ta dukansa ina salati ba ƙara sama. To irin wannan azabar cikin gida daban take, wani ina mulki ne a gari ana mulkarsa a gida. To duk wannan jagorori da ka gani irin
Alhaji Garba, ina aka kwana da batun ba ƙananan hukumomi yanci a Najeriya wanda shugaban ƙasa ya ƙoƙari?
Gwamna ya yi ƙoƙari, na gwamnoni suna iya ƙoƙarin su wanda suke yi, wanda ba sa yi kuma an bar su da Allah. Ai tunan mun ya fito.
A nan da ya shugaban ƙaramar hukumar Bukkuyum a jihar Zamfara.
Oh.
Ya koka inda ya ce a gwamnatin tarayya a watan da ya gabata an turo masa naira miliyan 182, amma dududu callin cal an jefe shi da naira miliyan 50 ne a wata.
To wannan dan adawa ne, mai girma gwamna ya cire shi, ya bai biyo gwamna ba.
Alhaji Garba, daman ko dalilin da kuka dakatar da shi kenan.
Tsaya da Allah, bai biyo gwamna ba, wannan dan takaddama ne, a binkita da wuya ba yaron Bello Turji ba ne.
Alhaji Garba, dan ya ce ba zai shiga APC ba za a bi shi da bita da kulli.
To da yau wata ɗaya yi a mulkin sai yanzu yi faɗa? Ai akwai Yahudawan ciki, akwai Yahudawan waje, Kabiru, mun san su. Ai ba wata ɗaya a wannan watan ya karɓi mulkin da zai zo ya faɗi na je, to ya faɗo na ba me yasa yi shiru? Ai kaga ai faɗan karuwa da mai neman ta, kana ji?
Ya ne faɗan karuwa da mai neman ta na baba?
Kuɗi ne suka kare masu suke dan ba titi. Da ta karɓa ba shiru tai ba, shegiya mai ruwan Yahudawa. Yanzu shi ya naɗi kaya ya yi shiru a baya, duk watannin da suka kare an rabu kalau. Amma yanzu watan da gwamna ya koma APC bari ya fara yaƙan gwamna. Ɗan ta'adda ne, a cire shi. A ruwan
Alhaji Garba, kai yanzu ka goyi bayan dakatar da shi a wannan zamani?
A'a, ba ma dakatarwa ba, a kore shi. Me za mu yi da shi? Kada ya mana sharri. Mutum ina yawan yana an zo ana abin haɗa kai yana ba. Irin wannan ne ba za su bari tsaro ya tabbata ba. A cire shi. Mu bari ka ji mai gaskiya faɗi gaskiyarsa, ba ruwanmu. Amma duk mara gaskiya kuma ba za mu yarda da shi ba. Da tun farko da aka rantsar da shi, Kabiru, watan farko wata na biyu ya haƙuri, na uku sai ya ce gaskiya fa ni ba a bani kuɗi na.
Alhaji Garba,
To har yanzu in yana faɗa sai a ce yayi adalci. Faɗi magana.
Alhaji Garba, biri da rigar sarki akwai na dai aka je yana nan a matsayin birinsa.
Fadawa ne suka ba shi aro. Ya ruwan biri. Idan fada suka sato suka ce sa mana mu huta, ba shi kenan ba za ka kai buri kurkuku ne in ka ganshi da riga fa fada ne ya sato. Da ya ga za a ganshi ya sa wa biri. Kai ba ka gane kan mutane.
A Kano a batun mataimakin gwamna.
To.
An tura Bichi, an tura Rurum, sannan kuma gagaro.
Ai za a bai Murtala. Ai da wanda aka zo haihuwar Murtala ba shine dan fari ba, Kabiru. Eh, shi ma wasu ibiyo ba komai, a tubuti gwamnan ma wasu zai biyo. Kar ka damu. Duk za a
Alhaji Garba, babu kaya da karangi a wannan hanya kuwa?
Wace kaya? Masu munafuncin ma suna nan suna zazzaɓi mugwaye, yawancinsu suna nan yan Yahudawan sarari, suna nan masu kar a bai Murtala, kar a bai, na rasa abin da yi musu, ko da yake daman can an ce wanda ka taimaka ka jira kaidunsa, haka annabi ya gaya mana.
Alhaji Garba, ba ka tsammanin suna da hujja da dalili?
Su riƙe hujjar su ma, ni ba nema nake ba, amma na san tsiyarsu ne tun kafin ya yi laifi suke zagin sa, Yahudawan birni, na san su, ba ruwa na da wannan yan tatsina. Yi mai tatsi da ya tafi ya bar ragowa, suna nan muna musu fatan alkhairi.